To a nan kuma an bayyana cewa rashin taimako da rashin tausayi game da rashin adalci na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara haddasa faɗan daba da ƙwacen waya haɗi da shan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Wannan jawabi ya fito ne daga bakin Farfesa Muhammad Salisu Shehu, mataimakin shugaban ƙungiyar bincike kan ilimi da samar da cigaba ta ƙasa, wato NERDC, a yayin gudanar da taron shekara-shekara na gidauniyar Hudaybiya, wanda aka gudanar a ɗakin taro da ke kwalejin ilimin nazarin shari'a ta Aminu Kano, wato Legal. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da yake nasa jawabin, Farfesa Salisu Shehu, shugaban hukumar bincike da bunƙasa ilimi ta ƙasa, wato NERDC, ya bayyana cewa cin hanci da rashawa gami da sakacin iyaye sun taka muhimmiyar rawa wajen ƙara yawaitar aikata miyagun ayyuka a jihar Kano, musamman ma ƙwacen waya da shan miyagun ƙwayoyi. Sai dai ya ce akwai mafita, amma idan an haɗa kai.
Wannan taro hakika muhimmancinsa ba zai iya misaltuwa ba. Yana da muhimmancin gaske domin kamar dai da kowa ya sani, waɗannan matsaloli guda biyu, matsalar ƙwacen waya da shaye-shaye, matsaloli ne suka addabe mu a cikin birnin Kano, wanda kuma duk wanda yake da kishin al'umma, yake da kishin addini, yake da kishin Kano, dole ya ba da dukkan irin gudunmuwar da zai iya bayarwa don ganin an shawo kan wannan matsala.
A nasa ɓangaren, Abubakar Idris Ahmad, babban kwamandan hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA reshen jihar Kano, ya bayyana matsayar hukumar su wajen kawo ƙarshen ta'ammali da miyagun ƙwayoyin.
Alhamdulillah, ababen da muke yi shine na farko muna da kafa na musamman na tuntuɓa juna tsakaninmu da sauran al'umma, kuma musamman da ƙungiyoyi irin wannan, wanda a kodayaushe suka kawo mana bayanai na cewa ga irin matsalolin da suke da shi a unguwa, matsalolin da ya jibanci irin ayyukanmu. To da ga a kodayaushe muka kawo da mu zauna mai aiki da mu da su domin mu samu mu tsaftace wannan unguwa.
Dr. Mujahideen Aminuddin, mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, ya bayyana cewa tabbas hukumar Hisba za ta ƙara baza jami'anta wajen ƙara kama matasa masu wannan mummunar ɗabi'a.
Zuwa muna da department ma guda wanda aikinsa kenan, wanda yake daƙile ƙwaya. In ka je ka duba, ko watan da ya wuce mun je mun samu joint operation da mu da NDLEA, wanda muka tafi har wajen Dawakin Kudu, muka je muka kama su. Wannan abin ya zama dole. So daga ran da kace baka shiga ba ka taimaka ka daƙile wannan abin, to kai ma baka san inda zaka faɗa ba.
Dagacin Wailari Ibrahim Muhammad Galadima na ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya bayyana cewa iyaye mata su ne ummul ba'isin jefa 'ya'yansu cikin wannan mummunar rayuwa, amma ya ce idan har ana son shawo kan wannan matsala, sai an baiwa masu unguwanni haɗin kai yadda ya kamata tare da rage yawan mutuwar aure.
Wata rana wasu mutanen unguwa sun kira ni akan cewar matsala ta addabe su ta lalacewar yara, faɗan daba, shaye-shaye. Da aka zo wajen taron nan, sai ta ji labari za a yi wannan taron, sai ta ce, "Mai girma dagaci, da Allah a bamu dama mu mata mu yi magana." Tana tashi sai ta ce, "Mai girma dagaci, ka san cewar magidanta da yawa sun tafi sun bar mata da tarbiyyar yara. Misali yaro kin kamar yadda mai jawabi ya a ciki, ya zo da makamai ƙarƙashin gadonki ya ajiye, me yake da wannan makaman? Ba za ki sanar da mahaifinsa a ɗauki mataki tun abin yana ƙarami ba?"
Taken taron na bana shine masifar ƙwacen waya da shaye-shaye, ina mafita. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.